Ƙaramin kasirar adadi na zantuka da shiru sasa bi ka shirfa wa kwalliyar tafiya. Ai kariya ya kafi bisa ga masu nufin sun ga baya na kuma sun saka ni cikin damuwa da gaskanta da kai na ka sani cikin tausayi ga mai jimar da wasa ya zama gajiya. To sannan Ahmadin Zakiya safi ta gida da kudu, shugaban mazajen da suke cikin kwari da tudu. Kadmil wilayatin maula ya arifin samadu, bai duka da ke so zan yi wa Shehu sanayya. Masane bayina baban fadila ka fi gudu, jarumin ƙwarai mai sa makiya gudu da gudu. Da nake gani a kwari kai nake gani a tudu, yawan fadila mu mai yawa nan na tsaya. Shehu ɗanɗano kowa ɗanɗana ka za ya daɗa, na ji Shehu na sha, za ku bani ne na daɗa. Daga na ga mai ci kafin na tashi na yi kiɗa. Shehu magani kowa sha shi ba ya jin gajiya. Shehun tafiya maza masu tafiya su tsaya, tafiyar da babu zini yake tafiyar da tsaya. Shehu gaskiya ne, da gaskiya ko bai karaya, la ilaha illallah, sanadi abin tafiya. Maza haske haske hasken ku ba ya kauda duhu, tafiyar da ba Shehu cikin ta dole ta yi duhu. Yawan gidan mai cuta abin kira gano wanda ya sani ya faɗa kuma wani za su jiya. Sai dai ko Shehu mai abu faɗa ya faɗa kunne ya jiya. Sai dai ko Shehu mai abu faɗa ya faɗa kunne ya jiya. Ga misalin farko wanda ya zama don falalu. Mai yanda ya so kishi ya kwari shi ne tudu. A ranar Juma'a ya buga sama da adu. Komai komai ne, inda na faɗa ka za ka min adu. Eh, ƙara salati gun wanda ya fi Adamu daraja. Mai babban suna ya musu abin girman naja. Mai tarin matsayin saka na riƙe na gargaja. Sadi kogin sa shi da babu masu haɗin kwari da tudu. Ya mai karewa mai kula da ni roƙo nake. Tare da da bai ya wake mai roƙo nake. Kaura da madani da bai ka mai komai kake. Har da sama karfafe ni ya wayi na zama asali. Ke sanna da shana shugaban rijalu kai mini. Baiwar baiwar ka, gani ga ka Shehu ka ce mini. Ka amince min duk abin da zan yi tsaya mini. Na san ka mai haka da na sani kai ne ido. Eh, ya ba ka taɓa na ganin ka zama inuwa. Dan kafin mu fito ni da kai abin ya hau hawa. Sauran tani musu mai kama zance ya yi yawa. Babanin mai Adamu kai kake sa mai gudu da gudu. To ya suna suna matabar maza kwana dawa. Sun yi shirin tafiya mai gida bukatu sun yawa. Cewa ajin tafiya sai ya mai yawa neman yawa. Komai daidai ne mai shirin fita ya fito rabo ya gudu. To ka ji ka ba ɗaya duniyar wata sai da yi waje.
Sa masana ladabi su fito bi da kayan aji. Ka bi da sanuwa ya ubangida kun dan aji. Suna suna ne wanda za ka ce maka adin sawadi. To kai ne ke nema ko abin da kai ne kai shi. Ka rikitar da maza shehu mai kana sajin kishi. Wai waye mai kayi ya kishi da ba a mai kishi. Kallon kallo ne mu da shehu sai haƙuri ya uwa sani.
Barhama ja gaba, tuba baya ba gaba.
Kasafin da bai da farko Allahu wayi ne, bakin nan da yayi hali ya tabi hali, wurin da duk ya so yi baya ta adadi.
Ina ma na waƙa waƙar dan wanda ya yi gaba. Ko mu gyaro ta.
Wanda ya kama, kamata yi tun babu na gama, kamar aka da so kai a cikin sakakawa.
Eh? Madadin raba yayin zarawi shugaba.
Ya mai ba da kariya ba su ne na ɗaukari, da mai tambara da mai tabbayin masu tabbayi.
Allah ka haɗa da kan makiya don mushafa'i.
Mai
Sunan da babu ba.
Majinginar wali ya farkon fitar gaba, wanda ya fito tun ba adama da ba.
Ko da ya fita
cikin ba sirrin sa ya zuba, Ahmadu baki ba zai ba.
Cikin kashe Dole na sake garkuwa na mai ɗauke zulumi, wato likitan da ke sa feshin ya hau kuɗi.
Baba hali na fadila. Mai sake jarumi kai ne ya gani gaban da nake so
na jarraba. Ya bara mu daga kai babu ta zama da akwai, ya bisa akwai ta zan babu uban gida akwai.
Duka kai bawa yake ɓoye akwai cikin akwai.
Sai ta sa ba a san gaba.
Ya kai mu Ubangiji mai sa kai mu ladabi, kada ya kamar gidan gaibu da gaibu dinari.
Matsayin sarakuna sun yi sarakuna su yi.
Madadin ruwan
Ka sala da bi da ya gara.
Mai asalin sa to daga bara mai rakita.
Kuma mai faɗa da
Jikin da kashe mu rafita.
Wanda zai da sandarar da duka Yan fita a cikin sa Allah ne ba su san shi ba.
Allah ya Shi ne faru wanda ke farko kar ka bincika.
Shi ne asalin da ya yi asali.
Shi ya rojika.
Shi ne ya yi yau da gobe ka san shehu ya cika.
Ka bi ka san shi.
Sai ya ci ya yi gaba.
Shi ne ya yi lokaci, shi ne Shi ne ya yi mayarwaci, shi ya yi makulmaci.
Ya yi shagaci. Shi ne ya bari ya kawo baki ya yi mayawaci.
Kuma ka gani ka san shehu ya doshi.
Kai gaba.
Shi ne ya yi malami, shi ne ya yi jahili.
Shi ne ya yi rikitacce.
Shi ya yi kamili.
Shi ne ya yi tuku ya kaji kuri sanya tozali.
Ka hangi inda na
Sai mu wuce gaba.
Ya sunan da bai da suna.
Da zane ce da kai.
Wanda na kira da Ya yi kyau da kai.
Daidai ne. Kai ne kyau da ɗan ruwa na sama a tarar da kai.
Kuma tattu shehu ne ka fahimce shi
Kai gaba.
Shi ne ya yi hankali don ba mata hankali.
Shi ne asalin azal da abadu sirri
Girma.
Ya bil haibi jatin lahiya ya dusun lahi bayan wara. Jatin lahiya. Ya bil haibi jatin lahiya ya dusun lahi bayan wara.
Ya da jallin da ba ta kai shi, da makayin da ya rai da numfashi, wanda ya yi mai nishaɗi da ban haushi. Bani yawa ya bayin rubuta shi don masoyin kana ne wa alfarma. In ƙara tsira da zaɓin ka zaɓaɓɓe, adadin bayyananne da ke babbe, adadin sanda ka yi wa zaɓaɓɓe. Sasaban sa zaɓi da zaɓaɓɓe sashe bai jinin ba na mai girma. Duba da ƙarfin ka Allah kiyaye ni, kai ya girma na bayyana ka sani, sanya rigar amincin ka ɓoye ni. Kai mu za ka dan shan Tijjani ya kare mu ka kare da dan girma. Ga shugaban ya Shehu Tijjani, shugaban insani da imani, madadin kamin insani wal jinni. Haskakar kauni ni ma ka haska ni, ya mai ma nake nema. Ya sharifu ba kai ne irin gata, maganin damuwa ta da cutata, sai ta hanyar fahimta ka saita ta. Tun da yawa cikin Shehu kai rata da fahila kamar da na bin girma. Ya san kamar hama shi ne tarakina, na tajallin ka shi ne tajallina, Shehu zancen ka shi ne labarina. San ka ya tsarkake min tunani na je kawai shi kai dai nake yi. San ka shi ne ke kore kwakwato, ya Shehu zancen ka zan fito, inda dai azala kana zamto. Jiri ta bai da dai gausi na yake zuwa ya kai shi girma da alfarma. Sabiya jama'a ta zamo rana, yayin mu yau ya zamo bana, kasu ba kai ta jalli cikin suna. Shehu ba ka faɗa a tunani, da masu nema a gunka suke nema ya yi. Ya ga sun. Na sarkin nan da ya yi farko ya ƙarshe, ya wanda ya kayi wani bayan ya sashe, shi ya yi wani ramaka shi ya yi wani ƙoshi, mai hikima in yi wanda ban tsammani ba. Ni ba zan ya ɗan gaba
Rabbi ka karo da salati mara ɗauka,
Ko farkon samuwa mabuɗin taskarka, kai mai adadin yawan tajallin ramarka, ka mai sanya shirya babu ware ba. Kai ba zan ya ɗan gaba.
Gaba na kulawa wakili sharri ka tsare ni,
Sasherin duk da za a yi ka taɓa ni. Bana min ke da kai kan suka doya ni, don wanda ba kai kamar sa ba kuma za ka yi ba.
Ya sarkin auliya babbar hujjata,
Kan Shehu Tijjani zan kai shi ne darajata, mage zan yi wa Shehu ko da fahimta ta, bai shi ba abin da gare bai ba da ba.
Ya ji kan faɗi
Ya Abdullahi sannan Abdul Zaki, da kai maza ke sarki, Shi ya sa wasu latti, sabulun wanke zuciya idan kai latti.
Kai da sai sammako a cikin sanka
Dan uwa ga hutu ta zama ya hutu, ga hakikar malakuta cikin jabaruti. Shehu kai ne na so da samuwar maluti, shehu kai ne kungo wato cikin jumlati. Ga su zance ba a kai kasa wasu sauti, ga tajallin suna cikin tajallin zati, ga su gobi su kankane cikin sofati. Izzati lahi da kai akai wa kowa kanti, masu harkoki ma da kai suke harkati. Ga abin mamaki su kan yi koma gefe, babu shakkar mafaɗi da kuma muna kan titi. Kaddara ta kai da ni cikin kudura ce, cewa halin ƙaunar da ya zama halace, ga suruki a cikin ka ya zama jizba ce, ga kamar amadi ya ga dai tuwar azana ce, shimfiɗar shari'a zantukan cikin taura ce, bayyanar farko a kan cikin zace, baiwar gaibin lokacin da ne auka ce, bai da gausi waye ya tattare daraja ce, in yaban masu yabuwa na gaban ya ci baiki, masu neman su sani da sun riga sun laifi, masu yin dawa sun shige cikin mutuwa ce, masu dogon nasaba da kai su kai miƙa ce, shehu kai ne gaibin gwiwa zancen kote, malamai yau a cikin kare suke masa baki, zakirai na zikiri da kai cikin zikira ce, zakirai yau sun rikice cikin hidima ce, tabbatar abadiya tana cikin azala ce, ya abin neman talibai da koyar zace, kai da ke kai rushewa a cikin abaya ce, ya yi tafiya a zama ya yi daga hujuba ce, shehu kai ne sirrin da rayuwar kaira ce, kai da dumbu sai da kai ya samu sabati, haskakar alfaza ya ta kallon zati, kai ka san annabi kai kaɗai kake masa baiti, sannan abdul hayyi ya ji alwala ya ce, bayyana gafsi ce ta kore kuma ce, samuwar shehu ta zo da dukkanin rama ce, ambatan ka gare shi ya kore daga illa ce, lafiya gausi layi man bautar na ce, ka zama ruhi kulli hasali na salati, ka zama nurin bayyanar Nura ce, ka are manya bayyanar salatul fati, ka yi malfaida garkuwa ga mai nuna ce, ka yi da kowa jini shiru ko sauti, ka ji kallon ƙarshe a cikin azalati, alwali mai sheki a zuwa na ya kuce, ban wajen fili cikin garin kibiyoti, sha yabo sha zaki a duka uwar huce, shafa kancan mai gari sai da kunzuwa ite, bayyana da kalmomi da zikiri da salati, masu san zance a cikin kasuwar su kuce, shehu waye zai san ka ya zama makarati, waye zai kamar ya ce kana kan titi, wanda ke son ƙauna ya shi ne dan zati, wanda ko ya ki wajen ka zai shi ne da zati, zahiri shi ya kira ka sahibul faidati, batini shi kuma ya kira ka ainihin zati, faruwa ko cewa muke da kai kairati, shehu ƙarshe da ka kai kira ka wajen zati. Wanda bin jama'a ko madogaran duka baki, samuwar kudura magammarar kudarati, sai da yawo baki hakikanin ayati, jumlatul jumlati kadai kuwar kudarati, kai kadai na riƙe shehu sahibul faidati, kai kadai na sani a cikin shiru ko sauti, rayuwa a cikin san muradi ta zama. Ga magana ta fito tana sa wasu razana, babu da gaske san kake da garkuwa. Ga wasu sun san amma kuma sun makara, mai mana shaida ku ce masa ya makara, mai kuma ya kai mu dan ya cuta mana ya jira, dan gausi ga kare ta kan samu da gagara, mun sallama rayuwar mu gun gaskiyar rayuwa. Aiki ya gina mu fadar wankin zuwa, mai arabobi da sanni shi ne zai sa zuwa, mai cutarwa da sanni shi zai zama garkuwa, mai gurwa da hasadar mu fara tsayin rayuwa, alkawarin san da shi yake kore damuwa. Zai ya da kai ya kare kuma lafiya, kun ga kan kowa nan ka sai mata Najeriya, kun ga baki share duniya mata hawa ɗaya, sannan su zuba wa mai manyan 'yan duniya. Ai sun sha dogon mu an gajarce wasu rayuwa. Sanya shiru shugaban da ke sa bai ya gudu. Akwai jirgi da sarrafe alawayi.
لا يسعون في كربي ويزعمون بأني لست بناجي.
إني كسبت كبير يقال ما سلوا وأنت ربي رجائي حي الراجي.
يا ربي
لا فصل منه في واقعتي يكون قلبي فراجي.
في هوى يا مصباح
يا مصباح يا حياة يا حمداء يا بدلاء يا أوتاد يا جوس يا قلوب يا سني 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 يا برهام يا برهام يا بابا خيرا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، يا بابا خيرا
يا بابا خيرا.
لا إله إلا الله،
حسبنا الله.
Ya sai mai lokaci ka san mai nake so na ce, ka yarda in ce idan na ce a ce kai ka ce, ba shauran ku ce ce ku ce,
In kai ka ce kuma ta ce ku da yin mai musu ba su zamo.
Sanan da ku a ilahi ya da magani
ya baban faida.
Hasbunallahu.
Kai tallafi gun masoyin nan da tun kawai shi, kake kai tallafi shi ma ka tsere da shi, da kai kadai ya riƙe kuma ya yi zagore shi, ka taimaka yanzu yanzu gare ni gani cikin.
Ko ce
Da yau ɗauki gare ni
ya baban faida. Hasbunallahu.
Kai abin takama na a dare da yini, kare kawai zan kira don kai kadai na sani, cutar jiki cewa cire min abin magani, ka san irin duk bukatu na da na kar ka.
To ban shi ko cikin duniya ya baban faida.
ga ya
Hasbunallahu.
Ya ɗauki ya ɗauki ya yi zubar bari, ya kauce bari yake.
Ya mai kore dukkan tsiya, Ni da kai na tsaya.
da kore duk damuwoyi. Da wani yau na cikin jirgin ya ne da
Ga ko a duhu yana neman ya kare ya baban faida. Hasbunallahu.
Abin dogaro na dole ne in faɗa, bari kadai na faɗa goyon su masu faɗa, da je nake yi a fili na wuce na yi raɗa, wallahi sai na riga wasu can da gaba, ta bare ta a bayan duniya ta tsaya ya baban faida.
Hasbunallahu.
Uwa ta kai ka zarto uba, kai iyana da mata ya cikakken uba.
Wajen su kai ne suluki na da waken zama.
Wasan kai aminu in ba kai ba ne ba cikin duniyar gida shara na
Mai ɗaure dukkan ya baban faida. Hasbunallahu.